Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake komowa a cikin wannan shiri na Musayar Basira. A wannan mako babban bakonmu shine Profesa Salisu Shehu, wanda shine shugaba a wato makarantar Continuing Education. Makaranta ce da Jami'ar Bayero ta Kano ta ware don ci gaba da karatu, musamman ga waɗanda suka faro karatun suka zo matsayi irin na NCE haka ko diploma ba su ci gaba ba. Kuma Farfesa Salisu Shehu ya yi ayyuka da dama a baya, ciki har da mai bawa gwamnan Bauchi shawara akan al'amuran da suka shafi ilimi da gyaruwar tarbiyya ta al'umma, wanda aka fi sani da shirin nan na Gyara Kayanka. Kuma ya yi dan kwamitin aiwatar da shari'a ta jihar Kano da kuma kwamitin wato shura. Sannan shine shugaban cibiyar nan ta kula da al'amuran fannonin ilimi a mahangar Musulunci ta duniya a Najeriya. Kuma yana cikin waɗanda shugaban ƙasa ya naɗa a kwamitin yi wa fursunoni afuwa. To, za mu tattauna da Farfesa Salisu Shehu akan abin da ya shafi ilimi, musamman ilimin jami'a. Za mu ji matakan da ake bi kafin a zo a matakin karatu a jami'a, da hanyoyin da ake bi a shiga jami'a, da yadda karatun jami'a yake, da sauran batutuwa da suke da alaƙa da wannan. Farfesa, ina maka barka da zuwa wannan shiri na Musayar Basira.
To, Malam Salisu, ko in ce Imam Salisu, da sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, Farfesa, muna so mu tattauna da kai akan abin da ya shafi karatun jami'a kamar yadda na gabatar.
Na'am.
To, amma ba za a fahimci yadda magana take kai tsaye ba, har dole sai an yi yar tariyar baya kaɗan. Za a yi mana waiwaye a kan shi kansa Waiwaye adon tafiya.
Haka ne. An ce adon tafiya.
Shi kansa ilimi ɗin da muhimmancinsa da yadda yake, musamman a ƙasarmu dai ta Najeriya da kuma sauran ma watakila ƙasashe, tunda duk ilimi inda yake ai ilimi ne shi, kuma ba shi da yare ba kuma shi da wata iyaka.
Gaskiya ne.
To, Farfesa, ya tsarin ilimi yake yi, ake biyo shi ta yadda har a ƙarshe ake karewa a shiga jami'a?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakikatan wannan tattaunawa ko wannan shiri dangane da wato ilimin jami'a da matsayin ilimin jami'a da hanyoyin da ake shiga karatu a jami'a ko yadda ake samun gurbin karatu a jami'a da sauransu, bayani ne mai muhimmanci, musamman ga yaranmu matasa da suke tasowa, waɗanda suke neman yadda za su shiga karatu a jami'o'i. Wannan in muka kalle shi a wato ta fuska ta musamman na wato misali, a wani gurbi za ka sanya wannan tattaunawar a fannoni na ilimi, za ka iya sa shi a cikin wato fanni da ake kira guidance and counseling. Kuma a guidance and counseling din akwai fanni da ake cewa information services, yadda za a tattaro bayanai na yadda yaro zai iya samun shiga karatu a jami'a, kuma yadda zai iya kwarewa a kan fanni kaza da sauransu. Wannan duka yana ɓangaren abin da ake kira guidance and counseling, wanda kuma hakikatan yaranmu matasa waɗanda suke firamare Da waɗanda suke makarantun sakandare suna buƙatar irin waɗannan bayanan ƙwarai da gaske.
Shi guidance and counseling shine kamar bawa yaro shawarwari da nusar da shi irin abin da ya dace da shi.
Da shi. To ai wato kasan ba da shawarwari da nusantarwa din ai fuska fuska ce. Akwai fuskar yaya misali yaro zai yi da matsalolin da yake fuskanta a rayuwa, yaya yaro zai fita daga cikin wata matsala ta wato misali taɓarɓarewar tarbiyya tasa, sannan yaya yaro zai yi ta hanyar yadda zai tsara ko iyayensu za su tsara masa karatu har ya shiga jami'a ya ƙware da sauransu. Fuskoki daban-daban daban na wato misali guidance and counseling suna da yawa. Hatta ma'aurata, yaya za su zauna da junansu lafiya, a samar da iyali ingantacce waɗanda za su samar da yara masu tarbiyya, duk wannan yana cikin wato misali ɓangaren guidance and counseling. Da haka wato ɓangare ne mai faɗi ƙwarai da gaske. Wannan tattaunawar tamu ta yau za ta fada cikin abin da ake kira information service a ɓangaren guidance and counseling.
Ba mutum bayanai.
Ko kuma Career guidance.
To, a nuna mutum hanyar da ya kamata ya bi.
Yadda zai bi har ya samu ya shiga wato misali wani fanni na karatu, ko a jami'a ko a kwaleji ko a wata makaranta ta daban dai haka da sauransu.
Don da yawa daga cikin waɗanda suke samun matsaloli rashin wannan ne.
Rashin wannan Rashin wannan bayanan yana sa yara har yaro ya gama makarantar sakandare bai san makama ba, bai san mafuskanta ba.
Ya kamata a sa masa sha'awar wani fanni yake so ya karanta.
Kwarai da gaske.
Haka.
Kwarai da gaske, a sa masa sha'awa kuma a bashi bayanin ga ta yadda zai iya wato samun wannan fannin da yadda zai kware a wannan fannin. Wannan yana da muhimmanci. To amma da yake an ce waiwaye adon tafiya, yana da kyau mu dan koma bayan mu waiwaya mu ga tarihi yadda wato shi kanshi ilimin nan a Najeriya, yadda tarihinsa yake, musamman kuma mu a ɓangaren arewacin Najeriya. Yana da muhimmanci mu fuskanci wannan tarihin. Na farko, ita dai Najeriya nan an haife ta ne a shekarar 1914. Yau kusan za ka iya cewa wato misali Najeriya a matsayin ƙasa dunkulalliya Mai sunan Najeriya tana da shekara 102 kenan ko?
Mai sunan Najeriya.
Daga 1914 shine 1914 zuwa 2014.
Zuwa
Kaga ai shekara 100 cif cif kenan ko?
Daidai, nan kuma ga biyu.
Yau wato mu kuma yanzu gashi ana 2016 ne ko? Ko ba haka ba ne?
Haka fa.
To kaga an ɗora shekara 2 a kai.
Ko biyu ba kaɗan.
Yau haka ɗin dai. To kaga kafin wannan haɗewar ƙasar, wannan sassa na ƙasar da suke da yanzu suka yi Najeriya, akwai sashenmu na arewacin Najeriya wanda kafin zuwan Turawa wannan sashe kusan gaba ɗayansa ana kiransa daular Usmaniya. Abin da ya kama tun daga wato ainihin misali wato Adamawa, ko ma tun daga cikin Kamaru a yanzu, tun daga yankin Kamaru, wasu sassa na yankin Kamaru a yanzu, har zuwa waɗansu sassa da ke cikin Nijar. Ka fahimta ko? To kuma ya gangara ya nausa har zuwa wato ainihin misali Ilori. To duk wannan ana kiransa yana ƙarƙashin daular Usmaniya, waɗanda suke masarautu ne na musulunci gaba ɗayansu a ƙarƙashin daular Sokoto, ƙarƙashin sarkin musulmi.
Usmaniya ana danganta ta ga Shehu
Shehu Usman Dan Fodiyo, saboda shi ya zo ya jaddada musulunci a Wannan yankin.
a duk wannan yankuna.
A amfani da a fahimci kalmar jaddadawa.
Ba kawowa ba.
Ba kawowa ba. Wato dama akwai musuluncin, amma shi ya zo ya jaddada. A dalilin jaddadawar tasa har ya kafa daula ta musulunci. Shi yasa ake ce mata daular Usmaniya. Masarautu ne daban-daban Wanda shi Shehu Usman Dan Fodiyo shi ya ba su tuta, ya ba da tuta ga almajiransa waɗanda su ne suka je suka kafa wato musulunci a waɗannan, ko suka jaddada musulunci a waɗannan garuruwa, musamman na ƙasar Hausa, manyan garuruwa na sarakunan ƙasar Hausa, kamar wato ainihin misali Kano da Katsina da Zaria, ka fahimta ko, da sauran ƙasashen Hausa wanda ya kama har da su Hadeja, Daura da dai sauransu.
Haka ne. To amma shi ya ilimin ya samu kansa a wannan lokacin
Yau wato ka dama abin da ya sa na kawo wannan, kafin zuwan Turawa, a dalilin musulunci da kuma dalilin jaddada musulunci da Shehu Dan Fodiyo ya yi, to ilimi ya kasance wato kafaffen abu tabbatacce a wannan nahiya tamu. Da haka abin da ke so in tabbatar, ba Turawa ne suka kawo mana ilimi ba. Dama mu akwai wato ilimi a yankin nan namu.
To mun ɗauki daular Usmaniya ne a matsayin mu tabbatar kafin zuwan Turawa akwai ilimi.
Akwai ilimi.
Amma ba wannan ne farkon ilimi a ƙasashen daular ba.
Ba nan ne farkon ilimi a ƙasashen ba.
Amma dai Turawa da suka zo sun sami ilimi.
Da Sun zo sun tarar da mu da ilimi. Shine Mu'azu Hadeja a cikin waƙarsa na ilimin zamani yake cewa mu Turawa sun zo sun tarar da mu da iliminmu da kuma suturarmu. Ya ce wasu ko huntaye aka tadda su.
Waɗanda ba mu ba kenan.
Waɗanda ba mu ba kenan. Ka fahimta ko?
Haka.
Abin da ke nufi huntaye, yana nufi mutanen da suke ma tsirara aka zo aka tadda su, suna cikin duhun jahilci.
Kaga tsabar rashin ilimin ne ya kai su ga wannan yanayi.
Kuma ai Turawan farko da suka fara zuwa, waɗanda suke su ne Turawan leƙen asiri kafin Turawan mishan su zo, kafin kuma Turawan mulkin mallaka su zo. Daga cikin Turawan da suka fara zuwa na leƙen asiri, ai akwai abin da suka faɗa wanda ke nuna yadda wato tsarin ilimi da ci gaban ilimi da suka zo suka tarar a wannan yanki namu ya burge su. Clapperton, daga cikin Turawan leƙen asiri da suka fara zuwa, cewa ya yi da harshen Turanci, zan faɗa in fassara da Hausa. Ya ce ya zo ya tarar da mutane waɗanda suke civilized and humane.
Civilized and human.
Mutanen da suke da wayewa kuma suke cikin rayuwa ta mutunci, ba rayuwa ta dabbanci ba. Ba rayuwa Tun kafin zuwan Turawan mishan ma.
Wato wannan rahoton ya rubuta. Wannan leƙen asiri ya zo yi.
Da sauransu. Ya zo ya ce ya tarar da mutanen da suke civilized and humane, wato masu ci gaban rayuwa, suna da tsarin mulki, suna da tsarin zamantakewa, suna da tsarin ilimi.
Kuma suna da rayuwa kamar ta kowane mutum.
Sannan suna da rayuwa ta mutuntaka, ba rayuwa ta dabbanci ba. Suna da tsarin aure, ka fahimta ko, wanda shike ba hamajiya ba, wato misali kawai hauka.
Suna da tsarin shugabanci.
Suna da tsarin shugabanci da sauransu. To muhimmi dai mu muna magana ne akan fannin ilimi. Suna da cikakken ci gaban ilimi. Na biyu akwai Miller. Zan takaita akan waɗannan Turawan guda biyu kawai. Shi kuma Miller cewa ya yi da Turanci, "There was a regular epistolary communication." Ya ce sun zo sun tarar cewa akwai wato sadarwa ta hanyar aika wasiƙu ko kuma 'yan rubutattun ƙasidu.
Kaga wannan ai abu ne na ilimi.
Kwarai da gaske. Tun kafin zuwan Tura mulkin mallaka fa, shi da suka zo leƙen asiri, abin da ya faɗa kenan, "There was a regular epistolary communication", wato akwai sadarwa akai-akai, domin akwai kafaffiyar daula. Don haka akwai wato Amirul Muminin a Sokoto, kamar misali Sultan Muhammad Bello, zai aika da wasiƙa zuwa wato ga Sarkin Kano, ko ya aika da wasiƙa zuwa ga Sarkin Bauchi, ko ga Modibbo Adama a Adamawa, ko ga Umarun Dallaje a Katsina. Duk a rubuce suke yi, kuma rubutu na ilimi.
Wato Professor, an ka kalli wannan abu, na farko shi kansa tsarin aika wasiƙar ilimi ne.
Ai Wannan yana nuna tabbatuwar ilimi.
Rubutawar Ilimi ne.
Kwarai da gaske.
Kasancewar shugabancin akwai wani daga nan da zai aika can, mu'amala alaƙa.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Bari in baka misali guda biyu. Wato daga cikin littattafan da yanzu ake nazartan su a political science, wato kimiyyar siyasa ta musulunci, akwai ɗan ƙaramin littafi na Sultan Muhammad Bello wanda ake ce masa Usulus Siyasa.
Usulul siyasa.
Usulul siyasa, Sultan Muhammad Bello ne. Wannan usulul siyasa da yanzu ake dirasarsa, wato ake nazartarsa a matsayin wato misali tunanin siyasa ko nazarin siyasa na musulunci, wannan usulul siyasa din, Sultan Muhammad Bello fa wasiƙa kawai ya rubuta ma Umarun Dallaje, sarkin Katsina. Ka fahimta?
Eh.
Umarun Dallaje ɗaya daga cikin waɗanda Shehu Usman Dan Fodio ya ba su tuta. Shi Umarun Dallaje shine Shehu Usman ya ba shi tuta zuwa Katsina. To usulu siyasa, Sultan Muhammad Bello yana Amirul Muminina, wasiƙa ce ya rubuta ma Umarun Dallaje na nasihu da shawarwari na yadda ya kamata ya tafiyar da shugabanci.
Shine usulul siyasa, ginshiƙan Siyasa.
siyasa. Eh.
Abubuwan da za a iya tafiyar da siyasa a kansu.
A kansu. Ka fahimta ko? Kaga wannan wasiƙa ce fa kawai ya rubuta masa.
Wasiƙa ce, Ba zama yayi wani kwamiti ba, aka yi kawai wasiƙa ce.
Amma yanzu ya zama A'a. Eh, ba wai littafi ne ma na musamman ya ta samu rubutawa ba, wasiƙa ce.
Wasiƙa ce.
Sai misali na biyu. Ka san a daular Usmaniya din, ƙasar Bauchi tana daga cikin ƙasa sassan masarautar daular Usmaniya da ta haɗa ƙabilu waɗanda suke jinsuna daban-daban. Ba kamar misali in ka ɗauki masarautar Katsina ko masarautar Kano ba, wanda shi kawai wato misali zaka cewa Hausa Fulani ne kawai.
To Bauchi.
Amma misali in ka ɗauki kamar masarautar Bauchi da irin masarautar Gombe ko masarautar Adamawa, kaga ta haɗa jinsosin ƙabilu daban-daban.
Wato ba iya Hausa Fulani ba.
Eh, ba iya yawa da sauransu. Don haka ka san tafiyar da shugabanci a irin wannan dole zai fi wato sarƙaƙiya.
Yana buƙatar hikima ta musamman.
Da sauransu. To da haka shine Yakubun Bauchi ya rubuta waɗansu tambayoyi.
Sarkin Bauchi kenan?
Eh, sarkin Bauchi na farko Wanda shine Shehu Usman Dan Fodio ya ba shi tuta.
Na wancan lokacin. Ya ba tuta.
Sai ya rubuta wasu 'yan tambayoyi game da shugabanci.
Ya aika.
Ya aika ma Sultan Muhammad Bello. Da ya tashi ba shi amsa, sai ya ce: "Alghaisu shu'ubub fil ajwibati ala as'ilati Amiri Yaqub."
Na'am.
Wannan larabcin me yake nunawa?
Shine
Yana nuna wato kafuwar ilimi da tabbatuwar ilimi.
Wato shi yadda ya tsara larabci.
Wato tambayoyi kawai ya amsa.
Amma sai aka mayar masa
Kamar littafi ma. Wani littafin ma sa sunan littafin har da wato saja'i da sauransu.
da wani hikima ta marubuta.
Marubuta.
Kaga ba wai kawai ilimi ne na ƙasa ƙasa ba, ilimi ne sosai mai zurfi ake da shi.
Duka waɗannan bayanan da yake a taƙaice ne don dai a ba da shimfiɗa ne na yadda ilimi ya zauna da gindinsa a nan yankin namu kafin zuwan Turawa.
kafin zuwan To da Turawan suka zo?
Ai shi yasa zan dan ƙara bayani. Ai shi yasa wato misali Malam Sa'adu Zungur a waƙarsa ta Arewa Jamhuriya ko Mulukiya yake ishara zuwa ga wannan kafuwar ilimin, kamar yadda Mu'azu Haɗeja ya yi wancan maganar. To shi Sa'adu Zungur cewa ya yi: "Shehu Abdullahi hakikatan ya bar mana gadon gaskiya, ilimi, hikima, addini duka da dabarar sarrafa duniya." Kaga abubuwa huɗu: ilimi, hikima, addini duka da dabarar sarrafa duniya.
hikima,
Muka lalata, muka wargaza, ga shi sai ana mana dariya. Jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana sarƙa har wuya, ya sa mana ankwa hannuwa, ya ɗaura kafar mu da tsarkiya, bakunan mu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Ilimi mai amfani duka inda addinin mu ya dogara. In fa addini ya raunana, babu alheri nan duniya.
Masha.
In ji Malam Sa'adu Zungur.
Ji Malam Sa'adu Zungur.
Yana ishara zuwa ga wannan gado na ilimi. Abinda zai ƙara tabbatar maka shine ba Turawa ne suka zo suka fara kafa jami'a a ƙasar nan ba.
Ita jami'a?
Tun kafin Shehu Dan Fodiyo akwai bincike na tarihi da yake nuna tun kafin Shehu Dan Fodiyo ya ma zo ya yi tajdidi, akwai jami'a a nan ƙasar Hausa. Shine wato misali jami'ar Yandoto. Jami'ar Yandoto, wanda Yandoto shine Tsafe a yau. Malaman tarihi sun tabbatar cewa wato taruwar malamai a Yandoto da wato rubuce-rubucen da ake yi, za a iya kiran wannan wuri a matsayin jami'a.
Duk da cewa kawai suna ne ai.
Eh?
Amma abin da ake yi abin da ake a jami'a ne.
Jami'a ce. Sannan Shehu Dan Fodiyo shi kan shi, bincike na kwanan nan ya tabbatar da cewa daular Usmaniya ta kafa jami'a a Silame. Turawan mulkin mallaka da suka zo, su suka rusa jami'ar, suka fatattaka jami'ar, suka sace littattafan da malamai suka taskace a jami'ar.
Kuma dama ita jami'a ai Su ne wayannan a tara littattafai a yi ta nazari.
Kwarai da gaske.
Kuma duk akwai su.
Kwarai da gaske.
Da manazarta.
Eh, to wannan dai yana nuna maka yadda dama ilimin nan yake a wannan yanki namu. To kuma har lokacin da Turawan mishan suka zo suka assasa makarantun firamare da nufin wato kiristantar da al'umma. To da suka zo suka yi wannan, mu tsarin ilimin sai ya zama na yana da harshe biyu a yankinmu.
An raba shi.
A sauran sassa na Najeriya kuma tsarin yana da harshe ɗaya. Harshe ɗaya shine ilimin boko kawai suka sani. Mu kuma da aka kawo ilimin boko, sai ilimi ya yi harshe biyu. Akwai iliminmu na tuntuni, ka fahimta ko?
Da kuma sabon ilimi da aka kawo.
Na musulunci Sai kuma ilimin boko. Shi wannan ilimin namu da muka gada iyaye da kakanni, shi ana fara rubutu ta hannun dama zuwa hagu. Shi kuma wannan sabon ilimin da aka kawo, ana fara rubutu daga hagu zuwa Dama, shine boko.
dama.
Ko ba gane ba?
Na'am.
To wannan shine abin da ya faru.
Amma Farfesa, kafin ka ci gaba, a nan gurin zai yi kyau ƙwarai a bambance me ake cewa boko din.
Na'am.
Shin in an ce boko, ana nufin tsarin ne boko ko kuma a'a, abin da ya kunsa din?
Wato tsarin ne boko, saboda abin da mutanenmu suka ɗauka wato wani tsarin ilimi ne na yaudara. Shi yasa ai akwai abin da ke kira amaryar boko in ana bikin aure da a ƙasar Hausa. Ka san magana amaryar boko?
Eh, amaryar boko.
Eh, ba ka san labarin ba?
Ban san ta ba.
A ai in ana biki a ƙasar Hausa, in an zo kamun amarya, an zo rufa ta, za a kai ta ɗakin miji bayan an gama abubuwa na al'ada na biki a gidansu. To akwai wadda za a rufe ta, sai kakanni, tunda su abokan wasa ne, sai a samu wata daban a lulluɓe mata kai, sai kakanni su fito da ita a matsayin amarya. Ba ita ce amaryar ta gaskiya ba.
Ita ce amaryar boko.
Ita ce amaryar boko.
Wato holoko ce kawai.
Amaryar ta Holoko ce kawai. Amaryar ta gaskiya tana nan a baya, sai daga baya za a fakki mutane sai a fita da ita.
Ita ta gaskiyar.
Ita ta Gaskiyar. To wato shine wato boko ma'ana kawai kamar yaudara.
A haka mutane suka
A haka ne, saboda ai a lokacin su 'yan mishan sun zo ne a matsayin cewa wannan ilimi ne, amma wato ta hanyarsa kafin ka yi aune sai ka ga an zirma mutum ya koma dan mishan.
To, da a farko kenan.
Da a farko kenan.
Amma tafiya tana tafiya, kamar yadda za mu zo nan gaba, abubuwa sun canza.
Sai aka fahimci Sai aka fahimci a ilimin nan fa yana da amfani, wanda kuma wajibi ne a yi shi. Ina fata ka fahimta. Don haka mutanen mu aka zo aka rungumi ilimin nan, kuma alhamdulillahi yanzu dai an san irin ci gaban da aka samu.
Samu na ilimi.
Eh, ga munan ma wai ana ce mana farfesa, wai ko ba haka ba, da sauransu.
Na fa wai ya wuce wai in ji masu magana, eh.
To shi din ne dai. Ka fahimta ko? To don haka wato mu muna da gado na ilimi, har ma jami'o'i za mu iya bugun ƙirji cewa muna ma da gadon jami'o'i.
Tun kafin zuwan Turawa.
Eh, amma abin takaici sai ya zama na kuma yanzu mun fi kowa cece baya akan harkar ilimin jami'a din.
Ai wannan ba zai rasa nasaba da matsaloli.
Kamar yadda za mu zo Kamar yadda za mu zo nan gaba dai mu yi bayani.
Za mu gani.
To baicin Turawa sun zo, Turawa mission su suka fara zuwa suka kafa makarantu da nufin samar da waɗanda za su iya karatu da rubutun Bible. Sai kuma Turawan mulkin mallaka suka zo.
Ya wannan ce manufar?
Ya wannan ce manufarsu, su Turawan mission.
A ka iya karanta Bible, ka iya rubutawa.
Eh, don a samar da masu bishara waɗanda wato mana za su riƙa kai saƙonnin Yesu Almasihu mutane.
A lokacin da babu zancen su wani shigar da Hausa, su wani Islamic studies.
A ai su a wannan lokacin kawai su koya maka karatu da rubutu ne, amma a cikin karatun da rubutu da suke koyarwa har da Hausa.
Amma shi ma da manufar da ya iya bishara ne.
Saboda Eh, ƙwarai kuwa, saboda ai sun fassara Bible zuwa Hausa tun a wannan lokacin.
To.
To ka gane ko? Su sai suka fara asasa makarantu wanda ake ce musu makarantun mission. To sai Tura mulkin mallaka kuma suka zo daga baya. Su kuma da suka zo sai suka karɓi wa'annan makarantun na Turawan mission, suka mai da su makarantu na gwamnati, amma ba duka suka karɓa ba. Sannan kuma suka assasa nasu makarantun na gwamnati, na gwamnatin mulkin mallaka. Ka fahimta ko? Amma manufarsu ita ce Su samar da waɗanda za su iya karatu da rubutu, wanda za su ɗauke su aiki a matsayin akawu akawu da kuma clerk clerk.
Wato duk dai ilimin ɗaya ne, manufar ilimin ce take bambanta.
Kwarai da gaske.
Su waccan ga manufarsu, wanda za su musu bauta da aiki.
Su kuma Turawan mulkin mallaka Yawwa, da sauransu. To da abubuwa suka fara ci gaba, sai aka fara tura mutane su riƙa zuwa London suna yin karatun ko diploma ko digiri. To haka aka taho har kuma sai aka fara kafa wato tsangayar wato jami'ar London a Najeriya.
To wato Farfesa, wannan matakin da muka wuce shi, mataki da na farko shine namu ilimin da aka same mu da shi.
Haka ne.
Mataki na biyu shine zuwan ilimin mishan, makarantun mishan.
Kwarai kuwa.
To wannan matakin da muke kai shine zuwan Turawan mulkin mallaka, inda suka Asasa makarantunsu.
Da suka asasa makarantunsu. Haka.
To wani abu ne ya faru aka kai ga cewa ya kamata a kafa jami'a ta farko a Najeriya, ko kuma a'a, dama wannan yana cikin tsari? Amma ina ganin saboda yanayin lokaci, ko kuma in ce za mu ɗan leƙa hutu. Idan mun dawo, insha Allah, wannan ita ce amsar da za ka ba mu.
To, ba laifi, ba laifi, ba laifi.
Jama'a, kasance da mu insha Allah.